Washe, wallahi.
A doki tambura mata, kilishi gani ga mata, sai da kuwa ke rayuwa ni bambarin mata. A doki tambura mata, kilishi gani ga mata, sai da kuwa ke rayuwa ni bambarin mata. A doki tambura mata, sai da kuwa ke rayuwa ni bambarin mata. Mata iyayenmu ne, tabbas kuke sitirta mu, inda ku gari zai daɗi mai zaya dame mu. Mata akwai daraja, in babu ku babu mu, lallai akwai amana ga kilishi ga mata. A doki tambura mata, kilishi ga ni ga mata, sai da kuwa ke rayuwa ni bambarin mata. Mata gidajen biki ku ne kuke cika shi, idan biki babu ku tabbas baya armashi. Ku zo mu taka da ɗaiɗai mata iyayen kilishi. Mata ku ɗan rausaya ku fito ku ɗan shakata. A doki tambura mata, kilishi ga ni ga mata, sai da kuwa ke rayuwa ni bambarin mata. Mata akwai tanadi kuɗin biki ran biki. Mata akwai wasa naira gurin rawar yan biki. Munafuka ja da baya gurin rawar yan biki. Bakin ciki babu shi in ga kilishi ga mata. A doki tambura mata, kilishi ga ni ga mata, sai da kuwa ke rayuwa ni bambarin mata. Bakin ciki ban da ke gangar ki ɗan sani dakta. Farin ciki ban mu sha mu sha mu ɗan shakata. Bikin ka ya kai biki, lallai biki na yargata. A yi riri duniya da ɗan gidan gidan mata. A doki tambura mata, kilishi ga ni ga mata, sai da kuwa ke rayuwa ni bambarin mata. Mata ku sanya leshi kowa ta nuna bajinta. Mata abokan zama na zaman musan ba mugunta. Mata ku nuna halacci ku yo rawa ku jigata. Ku yo bari na naira dan ga kilishi ga mata. A doki tambura mata, kilishi ga ni ga mata, sai da kuwa ke rayuwa ni bambarin mata. Mata ku yo nishaɗi yau ga kilishi ga ku. Ku girgiza ku yi rawa in babu mu babu ku. Ku marmatso ku zo dangi tun daga mu ga ku. Ku ja da baya baya ga kilishi ga mata. A doki tambura mata, kilishi ga ni ga mata, sai da kuwa ke rayuwa ni bambarin mata.
Bau. Washe, wallahi. Bau.
Ya kuke dangantakar ku da Halima Atete?
Halima Atete ‘yar uwata ce ta jini sosai. Kuma ina ji da ita don ita ta ƙara samun son fim. Kuma kullum tana min wa'azi in zama ta gari, kar in zama mai yawan son kuɗi. Saboda yawan son kuɗi yana kai mutum halaka. Tana yi min nasiha kuma ina ji da ita gaskiya har ga Allah.
Eh. ‘Yar uwarki ce ta jini sosai jaruma Halima Atete.
Ina alfahari da ita saboda tana ɗaya daga cikin manyan mata na Kannywood.
Gaskiya ne.
Wanda suke jin kansu, kuma wanda duniya suke ji da su. Kuma abin da yasa nake alfahari da ita, har Atete ta bar duniyar fim, ba a taɓa faɗa da ita ko tashin hankali ko yau an faɗi wani abu na ɓatanci a kanta ba. Wannan shi yake ƙara sa min jin daɗi a rayuwata.
To yanzu Maman Kilishi, wanne a cikin fina-finan da kika, wani acting zaki nuna masu kallon ki guda ɗaya wanda zai tabbatar da cewa eh, tashar DZ Hausa TV sun ɗauko Maman Kilishin da gasken ita ce?
Kilishi, ban yadda duk wanda ya taɓa ka ka ƙyale shi ba, duk wanda ya maka kamar ina nan, har idan abu ya gagare ni Kilishi ka kira ni. Haka Allah ya bani kai, haka nake son ka kilishi na.
Gaskiya ne Monsi, to mun gode sosai.
To, ni ma na gode.
Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Allah ya shige gaba ya yi jagora.
Amin ya Rabbi.
Allah ya kawo babban rabo.
Amin ya Amin ya Rabbi.
Masha Allah.
Amin ya
A ɗaga masoya hannu. Alhamdulillah ala kulli halin mun gode.
Na gode, na gode.